Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan likitoci kashi na 13. Jikin Inno ba ƙaramin sanyi ba, don ita tunda suka tare bai taɓa nuna mata wata alama ta rashin gaskiya ba. Wata jakarsa ya ɗauko wacce yake ajiye-ajiye a cikinta, ya ciro fasfot ɗinsa na National ID card, ya nuna a Inno. Ya ce, ke shaida ce, ni ba suna na Jafar ba. Ga duka takarduna na suna na Uzairu. Wace riba zan ci idan na cinye kuɗin marayu? Inno ta dubi Gogo da hawaye ya gama wanke mata fuska. Ta ce, a gaskiya tun shekarun baya da na san malam sunansa Uzairu. Anya Gogo ba batan kai kika yi ba? Ko kuma dai kama kika ga suna yi da malam Jafarinki? Takaici ya dankare zuciyar Gogo, ta shiga mata bayani. Sai dai fur Inno bata yarda da kalaman Gogo ba. Hakan ya sake ɓata ran Gogo. Ko ruwa bata sha ba ta sake ɗaukar ƙullin kayanta. Ko kyakkyawar sallama ba sai da Inno ba ta fice daga gidan, tana cin alwashin za ta dawo da hujjojin da ko me ya ce ba za su fitar da shi ba. Bayan fitar ta mai yasin ya jima yana zuga Inno, har ta biye masa tana mai da martani. Ganin Inno ta saki jiki da shi har ta bashi yadda 100%, sai ya shiga zuba mata kalaman yabo da tausasawa. Haɗe fuska sajan ya yi sosai, ya dubi Alhaji Idi Naira cikin tsawa-tsawa ya ce, Alhaji, a yanzu baka da ikon yanke hukunci da kanka, tun da gaba ɗaya kuna gaban hukuma ne. Za mu tattara ku gaba ɗayanku mu kai ku asibiti, a yi muku gwaji domin a tabbatar da gaskiya. Kai ka fita daga zargi, su ma hankalinsu ya kwanta da sauran iyayen yara gaba ɗaya. Alhaji Idi Naira babu yadda ya iya, jiki a sanye kamar zakaran da ya taka wuƙa, ya amsa masa, sannan suka tarkata gaba ɗaya suka tafi asibiti. Kusan wuni guda su Baba Sale suka shafe a asibiti, kowanne fuska babu walwala, musamman shi da abin duniya ya cunkushe masa. Ga kukan ɗan bishira da kaciya ke damunsa yake ta kuka, ga kuma fargabar jiran sakamakon gwaji. Bayan dogon binciken da likitoci suka yi ta hanyar gwaje-gwaje, suka bayyana sakamakon babu wanda yake ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki. Balawan zan yi dubi Malam Shehu ya ce, yanzu sai ka zuba ruwa a ƙasa ka sha, tunda gaskiya ta yi halinta. Sannan ya zaro askarsa ya ɗaga ta yana faɗin, wannan askar da kake gani kakana ma a wurin kakansa ya gada. Gado ba ƙarya ba ne wallahi. Wi huhu, sai ni Balawan zan ji kan wanzamai. Gado ba karan ba ni ba billahi lazi. Daga haka sai Balawan zan ya ɗaga askarsa sama ya hura iska. Ta tashi a cikin iska tana wulwulawa. Ya karkata kai ya ce, aska, a kai wa likita gaisuwa. Kamar mutum, haka aska ta bi umarninsa ta ƙarasa gaban Dr. Hussein, ta yi ƙasa-ƙasa wurin saitin fuskarsa. Gaba ɗaya shiru suka yi suna kallonsa, ya ci gaba da yin wasa irin nasu na wanzamai. Ɗan dakata Bala, ita fa cutar nan ta HIV babu ruwanta da askar gado ko ta taka haye. A kowane ƙarfi ana iya samunta. Wai ma tukunna, ina fatan kana bata kariya kafin ka yi wa yara kaciya. Kamar a ƙone ta ko a wanke ta da sinadarin da suke kawar da cututtuka. Dr. Hussein ya katse Bala wanzam. Sai da Bala ya mayar da askarsa cikin jaka ya makale, sannan ya ce, magana ta gaskiya. A baya dai ina yi, amma a yanzu da sanyi ya zo jama'a suka yi min yawa, wanke ta kawai nake yi da ruwa. Baba Ibrahim ya yi murmushin takaici ya ce, to kaga wannan babban matsala ce. Idan aka ci gaba da irin wannan tafiyar biri a yashin, tabbas za a dinga fuskantar matsaloli. Dr. Hussein ya jinjina kai ya ce, ƙwarai ma kuwa. Shi yasa kuga kamar muna hana mutane yin ta gida muke cewa su zo asibiti. Saboda duk abin da ya faru idan ta kwaɓe wurin mu dai a asibitin ake dawowa. A shawarance abin da ya dace, duk yaron da ka yi wa aikin kaciya ko kuma wanda ka yi wa aski ko gyaran fuska har zuwa yanke farce, to ana buƙatan ka tsaftace su sosai, a ƙone su domin cututtuka su mutu, ko kuma a wanke su da sinadarin da suke kawar da ƙwayoyin cututtuka. Kaga irin wannan matsalar da ka fuskanta ba za ta faru a gaba ba. Yanzu ba fata ake ba, da a ce Idi Naira yana ɗauke da cutar, duk waɗanda kai wa aiki da askan nan sai sun ɗauka, har kai ba za ka iya tsira ba. Kaga ina amfanin baɗi ba rai. Balawan zai ji daɗi ƙwarai, kuma ya ɗauki darasin bawa kayan sana'a sakariya ta yadda zai dinga wanke kansa daga zargi tun ba a je ko ina ba. Daga ƙarshe Dr. Hussein ya sallame su, suka ƙarasa police station aka rufe kes ɗin gaba ɗaya. Dan a yammaci zuwa daren ranar, gari ya ɗauka da magana auren Laraba da mai gari. Amma a cikin gidan likitoci san ba haka abin yake ba, domin banda tsirarin yaran gidan da suka fita suka ji ana raɗe raɗin maganar, ko kaɗan manya ba su ji labari ba. Ciki kuwa har da su Inno da Baba Ibrahim. Shi ma ya ina da ya bayar da auren Laraban, Kasancewarsa yana cike da ɗokin aurensa da Zuli matashin kai, ya sa ya sha'afa, ko ‘yan uwansa da mahaifiyarsa bai sanarwa ba. Da safe Laraba ta fita za ta tafi makaranta, ta ci karo da ƙawarta Zulai. Zulai tun daga nesa ta fara washewa Laraba baki tana murmushi ta iso gabanta. Gaskiya Laraba kin ji daɗinki, Allah ya kashe ya baki, ai ko ba komai yanzu kin wuce tsaranmu. Laraba da bata fahimci maganar Zulai ba, ta ce to ai dama ni can ba tsarar ku bace. Zulai ta ce gagara kawai kika fi mu. Yanzu kuma tunda kin zama matan mai gari, ko me zaki faɗa mana ai dole na ɗauka. Da mamaki Laraba ta ce a gidan uban wa na zama matan mai garin? To ni ko a kafa aka ɗaura min shi wallahi sai na kwance. Zulai ta riƙe baki ta furta tsidugu. Menene abin ɓoyewa bayan kowa ya san da magana auren ku? Ba ji aka ɗaura ba a wurin ɗaurin auren babanku? A yadda na ji ma an ce a lokacin mai gari ya nemi aurenki, a lokacin kuma aka ɗaura auren. Ƙirjin Laraba ya buga da ƙarfi, amma sai ta basar ta ce to na ji uwar surutu. Tana ganin Zulai ta tafi da sauri ta koma gida. Tana shirin shiga soro ta ci karo da Yaya Ino. Fuska a kwaɓa kamar za ta yi kuka ta ce baba, wata magana na ji. Dama wurinka nake niyyar zuwa. Yaya Ino ma ya haɗe rai yana faɗin ko biki zo ba dama zan aika a kira min ke. Ke Laraba. Laraba ta ɗago ido cike da hawaye. A jiya na aure da ke ga mai gari, saboda yadda na ga ya nuna miki ƙauna. Allah na tuba mutumin da ya so naka, ai ya gama maka komai. Gashi kowa ya shaida mai gari mutumin kirki ne. Kada na sake na ji, ni fa gaskiya bana son mai gari, wallahi ko kaɗan bai yi min ba. Laraba ta katse shi. Ya ne ya ɗaure fuska ya ce ni kuma na ɗaura miki shi. Zan ga wanda zai kwance wannan auren. Wallahi Laraba kika sake kika nuna Inno ba kya son mai gari, sai na tsine miki. Kuma cikin dare zan sa a ɗauke ki, a harbe banza da wofi a wurgar da gawaki. Ya ne ya faɗi ne don ya tsorata Laraba, saboda ya san matuƙar Laraba ta amince to kamar Inno ta amince ne. Yaya Ibrahim da Baba Sale ne suka fara jin magana auren Laraba. Bayan sun dawo daga police station wani makocin su ya musu Allah ya sanya alkhairin auren Laraba da mai gari. Suna shiga ciki, Baba Ibrahim ya sami Inno da magana cike da mamaki. Inno ta saki salati tana mamakin abin da ya inin yayi. Don haka ba ta yi wata wata ba ta sa aka kira mata shi. Ka nuna mini ban isa da kai ba Inusa. Shi yasa ka aurar da yarinyar nan ga wanda kake so ba tare da shawarar mu ba. Ka rasa wa za ka aura Laraba sai mai gari? Mai garin da ya tozarta ta yi wulaƙanta ta a gaban mutane? Ya yi ne ya kwantar da murya, don ya san dama sai ya sha wuta da Inno. Inno wallahi abin ne ya zo a bazata. Ya kwashe yadda suka yi da mai gari sannan ya ɗora da cewa kuma Inno ke shaida ce. Laraba ba ta da farin jinin samari a garin nan. Duk yaron da ya ce yana son ta sai iyayensa su hana shi saboda rashin jinta. Yanzu idan ba mu ba mai garin ba, muka hana shi, wa za mu bawa? Kuma yanzu Inno ke ma fa kima da mutuncinki ya ƙaru a garin nan. Inno ta yi jim tana nazari. Daga ƙarshe ta yi fatan alheri, sannan ta kira Laraba ta tambaye ta ko tana son zama da mai gari. Tana ɗago kai ya'i ne ya sake zare mata idanu. Ta tuno yadda suka yi da shi, don haka ta gyaɗa kai kamar wata salaha. Ta ce Inno ke da baba duk hukuncin da kuka yanke a kaina ni mai biyayya ce. Ba ku ba ma, ko su Baba Ibrahim ne suka aura mini mai gari zan zauna da shi. Baba Ibrahim da ke gefe ya girgiza kai cike da damuwa, saboda ba haka ya so ba. A satin yake niyyar sauya Laraba makaranta, dan ya lura wacce take zuwa kamar ma babu abin da take ganewa. Yana da burin Laraba ta karatu, saboda ba ta da uwa, mahaifinta kuma baya daga cikin mutanen da suka san ya kamata. Ballantana ya inganta rayuwar ahalinsa. Da haka ya so ta sami ilimi domin wata rana ta zama abar kwatance. Ya yi ne yana fita zai nufi sashensa, ya ci karo da Abu ta riƙo jaririyarta. Ya yi kamar bai ganta ba, da haka ta sha gabansa tana faɗin Inusa. A gwasale ya Inu ya dube ta. Me ya da ke gidana? Abu ta saki murmushi ta ce san maci ne, gashi mu haɗe da kai a kotu ranar Laraba mai zuwa. Tana ƙarasa magana ta miƙa masa takarda, bata jira cewarsa ba ta fice daga gidan. Hannunsa haka karwa yake, ya buɗe takarda yana kallonta, takardar da babu harafin ciki da ya iya ganewa. Wayarsa ce ta fara ringin, da sauri ya ciro ta, saboda tashin hankalin da yake ciki ko lamba mai kiran ma bai duba ba.
Ga kwastomominmu na sirrin tsirrai da ke cikin ƙwaryar Kano, za ku iya samun kayanmu na sirrin tsirrai a Maidila gidan Bulan Bello a plaza da ke jikin Mega Cinema, hannun hagu da zarar kun shiga shago na biyu wanda yake sama. Sai kun zo.
Salamu alaikum. Daga can ɓangaren Hansatu ta fashe da kuka tana faɗin mai gida. Ko ba za ka zo ba ka turo cikon kuɗin da za a yi wa Salama aiki saboda boka ya biya rabi. Don Allah ka turo, Ko aro ne ka bani, daga baya zan yi fafutuka na biya ka. Hankali a tashe ce, aiki fa, me haɗa ta da aiki? Ba cewa kika yi ba a ga komai ba? Ni fa na fa zargin ajiya ce mayu suka yi mata. Mai gida, ka ga halin da Salama take ciki kuwa?
Shi ma ya sake katse ta,
To dama mayu menene ba sa yi? Na ga har kyautar da kurwa suke yi. Ni fa yanzu wurin na Balaraba zan je, yau ko ni ko shi, duba la'in da za a yi sai ya nemo mini mai maganin nan.
Zuciya ta ciwo Hansatu, saboda a kufula take. Ta ce,
Wallahi wallahi sun matallahi ka ji na yi maka rantsuwar ɗan musulmi, matuƙar baka zo asibitin nan ba, wallahi na bar zaman aure da kai har abada. Tunda kai na lura da rayuwa da mutuwar 'ya'yanka ba su dame ka ba.
Daga haka ta katse wayar, ya yi ne mata kiran duniya ta ki ɗauka. Tsoro ya kama shi, da ya ji murya Hansatu, to babu tantama ta gama kaiwa bango. Ko gida bai shiga ba, ya wuce titi ya tari mota, ya yo cikin garin Kano, ya kawo shi asibitin Malam Aminu Kano. Bayan ya yi ya shiga asibitin, sannan ya sake kiran Hansatu. Sai da ya mata kira uku, a na huɗu ne ta samu ta ɗauka.
Bata mutu ba, ka jira har Allah ya ikonsa sai na kira ka da sanar da kai.
Hansatu ta furta a zuciya tana shirin katsewa. Ya ne ya ce,
ina cikin asibitin, hanyar ina zan bi?
Kamar ba za ta tanka masa ba, ta numfasa, sannan ta kwatanta masa ɗakin da suke. Lokacin da ya ƙarasa har an shiga da Salama tiyata. Da yake ba tin ɗinsu Fadil bane da duti, babu shi a cikin masu mata aikin, sai dai ɗan shige da ficen abin da ba a rasa ba. Kallo ɗaya Hansatu ta yi wa Ya'ina ta watsar. Suna nan tsaye aka fito da ƙaton abin da aka ciro daga cikin nata. Daga Hansatu har Ya'ina mamaki ne ya kama su, sakamakon tozali da suka yi da wani ƙatoton nama a cikin bokiti, har wani hannaye gida-gida yake da shi. Hansatu ta ɗaga hannu sama ta ce,
Allah na gode maka, ya Allah duk mai hannu a turan wannan mugun abin, Allah ka bayyana mana shi kuma ka tozarta shi. Kai co, ko mai Salama ta tsarewa mutane? Ita ba kishiya ba, ballantana a ce asiri ne kishiya ta yi mata.
Ya ina da har lokacin idanunsa suna kan abin, ya jinjina kai. A saɓule ya ce, haƙiƙa Allah ya kuɓutar da Salame, Allah ya bata lafiya.
Dama na faɗa miki ajiya ce, kuma da ₦5,000 zuwa 10 idan muka kai wa malam mai sanda zai yi aiki a cire mata. Duk waɗanda ake yi wa turan nan da wanda mayu suka kama, ba a wurinsu ake zuwa a cire ba? Amma kun zo asibitin 'yan ƙarya an caje ku kuɗi tsububu. Boka kuma a madadin ka saka baki tunda kai ma ma'aikaci ne. Ai na san tsaf za su yi mata aikin kyauta. To Allah ya sa dai ba kashe mu raba za ku yi da likitocin ba.
Fadila ya ja guntun tsaki yana girgiza kai. Ya ce, baba ina ai dan ina ma'aikacin su, ko mahaifiyata na kawo ba za su yi mata aiki kyauta ba. Sannan wannan abin da kuke magana akai ba jifa bane ko asiri. Wannan ƙarin mahaifa ne.
Mata da dama musamman na karkara suna rasa rayukansu ta sanadinsa. Saboda idan ya fito a madadin a zo asibiti sai a yi ta jike-jike ana cewa ajiya aljanu ne ko kuma jifa na asiri. Har ta kai ga ciwo sai ya kai mutum ƙasa. Amma mu a iya sanin Salama ciki gare ta, saboda tunda ta same shi take ta laulaye-laulaye. Yanzu boka a ce ciwo ya kusan har wata 9 a jikin mutum yana girma?
Fadila ya gyaɗa mata kai haɗi da faɗin, shi wannan naman ko na ce miki ƙarin da kuke gani, wata matsala ce da take sa wani ƙululu ya fito a cikin mahaifar mace, a daidai wurin da jariri yake rayuwa, a lokacin da mace take goyon ciki. Wannan ciwon ko kaɗan ba shi da alaƙa da ciwon daji, kansa ko jifa ko ajiyar aljanu. Sannan ba a ware wata kalan macen da za ta iya kamuwa da shi ba. Farar fata, baƙar mace, kowace tana iya kamuwa. Mafi yawan mata daga shekara 16 zuwa 50 su ne suke iya kamuwa da cutar tsirowar ƙarin mahaifa. Saboda har yanzu masana ilimi a ɓangaren lafiya suna ƙoƙarin gano dalilin da ya sa mata suke kamuwa da cutar ƙarin mahaifa. A turance muna kiran shi da fibroid. Ya yi ne yau Fadil wani irin kallo,
Ya ce, wato nufin ka yadda mace ce kaɗai take iya haihuwa, shi ma wannan ciwon mata zalla yake kama kenan?
Dr. Fadil ya gyaɗa kai, ya ci gaba da eh, haka abin yake.
Saboda a wani bincike an gano cutar fibroid ta fi kama matan da jikinsu ya fiye fitar da sinadarin estrogen da progesterone da yawa, wato lokacin da mace take iya ɗaukar ciki ta sauke shi.
Bayanin Fadil ba ƙaramin ratsa Hansatu ya yi ba, ta jinjina kai ta furta, amma menene shi wannan estrogen ɗin? Kuma menene alaƙarsa da jikin mace? Fadil zai bata amsa, daga can nesa Zuli matashin kai ta fara tafa hannu tana furta,
ka kyauta, ni ina can ka bani shanye da baki, kai kana nan wurin wata katuwar banza.
Da mamaki ya ina yake bin Zuli da kallo. Zai yi magana ta nuna masa hanya ta ce,
wuce mu tafi. Ai ranar kwana na wallahi ko kallo ban lamunce ka riƙa yi wa waɗannan kucakan ba.
Riƙe da baki Hansatu ta dube ta,
ta ce, ke kuma wace ce? Ashe har da suka za a cin danko? Tun wuri ba a je ko ina ba, Hawainiya ki ta kiyaye ramata. Wallahi idan kika shiga gona ta zaki gane ba ki da wayo. Zuli ta saki dariya cike da izgilanci. Ta ce ina abin yake, wai maye ya ci jariri. ‘Yan matan da suka isa a wurin miji su suke buga ƙirji su faɗi haka. Ku kuwa babu fus, kun far bakin me za ku yi? San Fadil bai ji daɗi ba, saboda idanun mutane sun fara dawowa kansu. A ɓangare ɗaya kuma suna saitin ɗakunan marasa lafiya, baya daga cikin tsarin su tada tarzoma a ire-iren wurin. Mama Hansatu, da Allah ki yi shiru. Baiwa Allah ke kuma wace ce? Tun da Fadil ya fara magana Zuli ta saki baki tana kallon sa. Zuciyarta ta doka da ƙarfi saboda wani al'amari da ya ratsa mata. Matan nan ba ta da mutunci boka, amma ba laifinta ba ne, shi ya ba ta fuskar cin kashin da take mana. Hansatu ta faɗa a kufule. Duk tarin masifa da Zuli ta kwaso sai ta ji ta kasa yi wa Fadil, saboda wani kwarjini da ya mata. Ya ne ya ɓata fuska ce, ke Zuli, waye baki dama fita daga gidana? Zuli ta sauke ajiyar zuciya, ta ce dan zan bibiyi haƙƙina a wurin mijina sai na tambayi wani? Tun lokacin da ka fara waya, nake laɓa ina sauraron ka. Bayan fita ka na ga Ali ya shiga gidan da wasu kaya da ya taho da su daga nan. Shi ya kwatanto mini wurin da sa'an sata suke. Ni ba nan ba ma, yanzu dai ka wuce mu tafi. Wani irin haushin ta yayi ne ya ji. Za ta sake masa magana ya ɗaga mata hannu yana faɗin babu inda zani. ‘Yata Salama babu lafiya. Dubi abin da aka ciro mata. Baki tambaye ni ya mai jiki ba, za ki ce wai na wuce mu tafi kamar wani ɗanki. Shiru Zuli tai tana kallon abin. Hansatu ta taɓo Fadil da ya gama waya ta ce boka kana yi mana bayani. Ni fa da hankali na ya tashi. Wallahi wannan abin a ce yana cikin mai rai tsawon watanni. Ai kana cikin tashin hankali. Wannan ba abin tashin hankali ba ne Mama Hansatu. Saboda ba wai mace za ta yi ta zama a jikinta ba ne har sai ya ɗauki lokaci. Akwai alamomin da yake bayyanawa. Amma kafin nan, bari na baki amsa ki ta can farko. Estrogen yana ɗaya daga cikin manyan sinadaran jikin mace da ke tafiyar da girman jikin mace, rayuwar mahaifarta da yanayin halitta da ya shafi ɓangaren matancinta. A lokacin shekarun girman mace, ƙwayayen mahaifa wanda a turance muke ce musu ovaries, su suke fara samar da sinadarin estrogen. Shi kuma yake taimakawa ƙirjinta ya fara girma, ya saka mata sha'awa har idan ya yawa yake saka matsananciyar sha'awa ga mata. Kuma sinadarin shi yake sake saka fitowar gashi a jikin al'auran mace har zuwa hammatarta. A taƙaice, estrogen shine sinadarin da fibroid ya dogara da shi har yake ƙara girma a cikin mahaifar mace. Wannan bayanin da Fadil ya sai ya sake samun wani muhimmin matsayi a zuciyar Zuli. Fadil ya sauke ajiyar zuciya ya ci gaba. Cutar ƙarin mahaifa, wato fibroid, tana da alamomi kamar haka. Fitar jinin haila baƙi har ya zarce kwanakinsa, ciwon ƙugu da mara akai-akai, jinkirin haihuwa, yawan ɓari, jin zafi yayin saduwa, ciwon ƙafa, zafin fitsari, cutar basir, sai girman ciki kamar mace tana ɗauke da ciki alhalin ba ciki ba ne. Yana kuma haifar da matsalar galabaita yayin naƙuda. Yana sa wahalar samun ciki, yawan ɓari da dai sauransu. Amma na tabbata idan Dr. Jamila ta kammala abin da take yi, za ta neme ku taimako cikakken bayani. Hansatu ta jinjina kai, sannan Fadil ya masa sallama saboda akwai mitin ɗin da za su shiga a daidai wannan lokacin. Babu yadda ya ne ya iya haka ya bi Zuli, saboda ya lura ba don zaman lafiya ta zo ba. Da kallon mamaki Hansatu ta bi shi, sai da ya ɗan fara nisa ya dawo, don cewa Zuli ya yi mantuwa ya miƙa Hansatu kuɗin da ya kawo mata sannan suka fita. Sun jima motarsu bata cika ba, har ya inu ya ƙagauta saboda yana Allah Allah ya koma gida, ya je har gida ya shaƙo na Balaraba, domin ya kai shi gidan azzalumin mai maganin nan. Kai karan mota, wai ina direban ne da ba za ku zo mu tafi ba? Mu da uzuri fa a gabanmu. Ya ne ya cin a ƙagauce. Wani irin mugun kallo kwandasta ya watsa masa, ya ɗago a zafafa ya ce, kai ni zaka ce wa karen mota? Idan ba za ka iya jira ba sai ka bi ta sama. Shiru ya inu ya saboda ya lura kwandastan kamar ya fi shi ɗanyen kai. Suna nan zaune har mota ta kusan cika, sai wurin mutum biyu ne ya rage. Ganin ba fasinja ya sa direban ya ja motar ya gaba, ba dan yana so ba. A tashar unguwa uku direban su ya tsaya, suka sake neman fasinja. Hajiya kwanar dawaki ciro ma ƙarfi gada, tamburawa, kwanar ɗan gora, tafiya ne? Babata babu jira, kura ne? Kwandastan ya faɗi yana fitowa daga cikin motar. Ya ne yana cikin mota ya saki tsaki. Juyawa da kansa zai yi, sai ya hango wani mai magani ya ba da baya yana tallan magani. Alhaji ga sarkin masu magunguna ya dawo. Idan matsalar ku ciwon sanyi ne ku zo ga waraka da yarda Allah.
Caraf ya ne ya duro daga cikin mota ya tunkari wurin mai maganin nan da mutane suka zagaye. Ya ne yana zuwa ta bayan mai maganin nan bai wata wata ba ya kwarfe shi. Sai ga mai maganin ya yi wanwar a ƙasa. Loudspeaker hannunsa ta yi tsalle sama ta faɗa cikin kwandon magungunansa. Takalmi da hularsa kowanne ya kama gabansa. Yan kallo duka suka yi carko-carko cikin mamaki suna kallon ya Inu. Zuluma abin ya bata mamaki. Buguwar da mai maganin ya ta sa shi ganin wasu taurari. Ya Inu ya zabga masa mari a fuska cikin masifa ya ce, Allah ya kama ka munafiki, asirinka ya tonu. Wallahi sai ka sauya mana halitta. Mai maganin ya cire face mask ɗinsa ya ɗago a galabaice ya ce, bawan Allah me ne maka? Ka zo har gaban kasuwanci na ka ci min mutunci. Tsoro, kunya da tashi hankali suka mamaye ya Inu, ganin ba mai maganin da yake nema ba ne. Amma har a kunnensa ya ji kamar wancan mai maganin. Don haka bai damu da ganin fuskarsa ba ya rufe shi da duka. Don Allah abokina ka yi haƙuri. Wallahi wani mai magani ne ya yashe ni. Yanzu haka ji nake komai kamar ba nawa ba. Na ɗauka shi ne. Mai maganin ya gyara tsayuwarsa ya cakumi wuyan ya Ino, ya ce kuma saboda hauka babu bincike babu komai sai ka rufe ni da duka? Zuli ta ƙarasa wurin mai maganin ta mare da ce ta ce ka san Hausa suka ce idan raƙuminka ya ɓata har cikin akurkin kaji ma sai ka duba. Malam ka yi wa mijina uzuri. Yanzu haka daga wurin mai magani muke. Sakinsa mai maganin ya kwandasta ya ƙaraso wurin yana faɗin mai gida wannan ai yarfi ne za ku fito daga mota. Idan kun fasa zuwa kwana ɗan goron ne ai sai ku ba mu kuɗin nan da muka kawo ku ko? Da kyar dai mutane suka saka baki mai maganin ya saki ya Inu suka shiga mota suka wuce gida. Tab, lallai wannan mai magani ya ga ta kansa. To ai dama haka ne, a wajen siyan maganin mataran kowane mai magani yake siya. Idan ku ya faɗa kowane mai magani da duka, dama haka yake a wajen siyan kan mai uwa da wabi. Tab, to ma sun yi sa'a shi mai maganin mai haƙuri ne. In ba don haka ba ba sai an ci uwar sa ba da ba. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.